La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu ‘'yan faira ne, Barhama shi ne gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu ‘'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama, lamarinsa ba wasa ne ba, lamarinka ba wasa ne ba. Komai muke so Barhama ya ba mu, bai mana rowa ba, to inda gaske muke son sa bai kamata mu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله كلهم نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Ina ga yau 2 ne ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1442 hijira na alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina. Abin da ya kamata mu tunatar da 'yan uwanmu a daidai wannan lokaci shine munasaba ta haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da yawa mutane suna ganin kamar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama abu ne wanda kawai idan shekarun suka zagayo ba tare da an yi murna ba, ba tare da an nuna ba, a yi shiru ya wuce. A tunanin waɗansu mutane, taruwa don haihuwar Annabi abu ne wanda yake da matsala ga addini. To, idan muka dubi addininmu, addini ne wanda yake tafiya da ƙala Allahu ƙala Rasul. Akwai ayoyi da hadisai da idan aka yi istidlal da su suke tabbatar mana da cewa lalle maulidi za ka iya gabatar da shi ba tare da haufin komai ba. Inna dina yusur, addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Akwai ayan da a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala yake ce mana, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan ayan tana nuna mana cewa lalle za ka iya aiwatar da maulidi dangane da wannan ayan. Allah ta'ala ya ce wa manzansa, kul, gaya musu ya Rasulallah, bi fadlillahi, irin falalan da Allah ya yi wa wannan al'ummar, wa bi rahmatihi, irin rahaman da Allah ya yi wa wannan al'ummar, fa bi zalika, da waɗannan abubuwa guda biyu, al'ummar ka ka gaya musu, falyafrahu, su yi farin ciki. Falyafrahu umarni ne na Allah, mai farin ciki da abu guda biyu. Alfadl, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da ya zo fassarar wannan ayan ya ce, hunakal fadlu ya'ani al'ilmu. Kul bi fadlillahi, ka gaya musu su yi murna, su yi farin ciki da falala. Falalan ana nufin ilimi. Ilimi kuma min babil aula shine ilimin Qur'ani. Idan ɗanka yi saukan Qur'ani, za ka yi walima ka nuna farin cikinka. Wa bi rahmatihi, rahamar Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud da Sayyidina Abdullah ibn Abbas da Imam Qatada da Hassan al-Basri, Mujahid, dukkansu sun tafi a fassaran cewa ai ar-rahma hunaka ar-rahma fi hadhihi al-aya al-karima ya'ni Muhammad. Wanda ake nufi da rahama a cikin wannan ayan shine Annabi Muhammad. To Annabi Muhammad in rahama ne, ai farin ciki da zuwansa din menene illa? Waɗanda suna takura addini, waɗanda suka ɗauki addini da nauyi, waɗanda ba su fahimci addini ba, suna nuna cewa ai taron sahabbai ba su yi ba, taron bai ce ai ba. Yanzu wa'azin kasa da waɗansu suke yi, sahabbai sun yi wa'azin kasa? Sahabbai su taru su bar Madina su je Habasha su ce wa'azin kasa sun yi? Ko kuma su bar Madina su je cikin Ta'ifa su ce wa'azin kasa sahabbai sun yi? Ba su yi ba.
Amma ga shi waɗanda yau suke faɗa da maulidi su suke yin wa'azin kasa, su tafi Kano, su tafi Maiduguri, su tafi Bauchi, su tafi Abuja, su tafi Kaduna, su tafi Ilori a matsayin wa'azin kasa. A ina suka samu wannan dalilin? Zaka ga kuma makarantun matan aure sun buɗe makarantar matan aure a matsayin makarantun matan aure, suna koyar da matan aure. Sunan makarantar ma madarasatu, makaranta ne wanda aka yi munazzam, aka kirkire ta, aka kage ta ba don komai ba, don matan aure. To a zamanin annabi an yi haka? A zamanin annabi an yi? Wani makaranta aka yi a zamanin annabi na mata? Mutum aka tambaye shi zai faɗa? Ba zai faɗa ba. Masu cewa maulidi ba kyau, sahabbai ba su yi ba, kuma su suka kirkiri makarantar matan aure. Shin a zamanin sahabbai din sun kirkiri makarantar matan aure? In sun kirkira sai ka gaya mana a wace anguwa, a Makka ne ko a Madina, a wani gari? Sannan makarantar me sunanta? Tambayoyi guda shida kenan. Wane sahabbai ne suke koyar da matan auren? Tambaya na biyu kenan. Tambaya na uku, school fees ɗin makarantar nawa? Tambaya na huɗu, a matan annabi wacce ce daga ciki, wacce ce take zuwa makarantar karatu? Ko kuma daga cikin matan sahabbai wacce ce take zuwa makarantar karatu? Tambaya na huɗu kenan. Tambaya na biyar, wani sahabi da wani sahabi ne suka zama malaman makarantar? Tambaya ta shida kuma, a wace shekara aka kirkiri wannan makarantar? A ƙara ma kai, tambaya ta bakwai, wace ce headgate ɗin makarantar? Tambaya ta takwas, sannan kuma registration ɗin makarantar nawa ake biya? Tambaya ta tara, a ƙara, makarantar wani ɗaliba ta yaye wanda yanzu duniya take nuna cewa an yaye ta a wannan makarantar? Sannan waye buɗe makarantar? Tambaya na goma. Babu. Amma yau suna da makarantun matan aure suna yi, ba a ce musu ba kyau ba, amma sai su zo su ringa takura mutane suna cewa maulidi ba kyau, maulidi ba kyau. Ga aya, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yana da kyau musulmi ya farga. Inna dina yusr walan yushadda dina ahadun illa galaba. Annabi ya ce saddadu wa qaribu wa abshiru fa innahu lan yadkhula aljannata ahadukum bi'amalihi. Qila ya Rasulallah walau anta? Qala walau ana illa an yataghammadani Allah bi fadlin minhu wa rahma. Anan zaka duba ka gani waɗanda suka ɗauki asalin maulidi a matsayin bid'a, ƙirƙira aka yi. To waɗannan abubuwan su da muka irga su ma ƙirƙiransu suka yi. Menene mai amfani a cikin abin da suka yi? In ko yana da amfani wa'azin kasa, in ko yana da amfani karatun matan aure, to don me yasa maulidi zai zama ba shi da amfani? In ko sahabbai ba su yi maulidi ba, annabi bai ce ayi ba, wa'azin kasa da karatun matan aure annabi ya ce ayi ne, sahabbai sun yi? Wannan shine tambaya ga waɗanda ba sa son maulidi. Kasawarsu ta bayyana, ba su san ina ne addini ta fuskanta ba. A cikin wannan addinin su 'yan cirani ne, ba su fahimci addini ba. Da sun fahimta da ba su yi wannan gangancin ba. Maulidi abu ne wanda ana yin sa saboda soyayyar da yake cikin zukatan mutane, su kwaɗaitar da 'yan uwansu, su koyar da su, su ladabtar da su, su fahimtar da su wane ne Annabi Muhammad. Wannan annabin shine annabin da a daren da aka ɗauki cikinsa, sai na Abdullahi ibn Abbas yake cewa a daren da aka ɗauki cikin annabi, azina Allahu tabaraka wa ta'ala tilka laila li jami'in nisa'i dunya Allah yahmilanna illa zukuran karamatan lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daren da aka ɗauki cikinsa, Allah ya ba da umarni ga dukkan mahaifan mata na duniya, macen da take da mahaifa da za ta yi haihuwa, ma'ana mahaifa duk cikin mace sai da aka yi mata wahayi a wannan daren. Duk matan da suke raye a wannan duniyan, Allah ya yi magana da cikin ba da matan ba. To idan ciki zai shiga a wannan daren ga jikin wata mace, to cikin ya zama ɗa namiji. Don me yasa? Saboda girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma a daren da aka ɗauki cikinsa, Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'ikan Ridwan, shine mala'ikan da yake gadin aljanna. Aka ce masa ya buɗe kofan aljanna ya bari, ya zama bonus a wannan daren, duk wanda ya mutu shi ɗan aljanna ne. Saboda me? Saboda girmama Annabi Muhammad. Aka kira mala'ika Malik, Malik ɗin shine wanda ya zamanto hazin na wuta, mai gadi na wuta. Aka ce masa to ka rufe kofan wuta. Dan me yasa? Saboda girmama Annabi Muhammad. Sai na Abdullahi ibn Abbas yake cewa a daren da aka ɗauki cikin Annabi, Qurayshawa da sun kasance a cikin fari, a cikin talauci, talauci yana damun su, mutane ne waɗanda suke da ƙarancin abinci, waɗanda suke da ƙarancin dukiya. Amma a daren da aka ɗauki cikin Annabi da yake zai fito a cikin kabilansu ne Bakureshe, sai Allah ya ba su wata alfarma a daren. Dukkan wato itatuwansu da da ba sa ɗaukan 'ya'ya, irin su gwaiba, mangoro, dabino da sauransu, ayaba da duk dai waɗansu itatuwansu, a ba lokacin da za su ɗauki 'ya'ya ba, amma Allah ya ba da umarni ya ce duk su yi 'ya'ya. Dabbobinsu suna cikin yunwa, babu ciyawa, amma Allah ya tsirar da ciyayi a wannan ranan. Saboda menene? Girmama daren da za a ɗau cikin Annabi Muhammad. Sai na Abdullahi ibn Abbas yake cewa anna kulla dabbatin li Quraishin nataqat tilka al-laila wa qalat humila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa rabbul ka'aba wa huwa imamu dunya wa siraju ahliha wa lam yabka sarirun li malakin min muluki dunya illa asbaha mankusan wa qarrat u'ushul mashriqi ila al-maghribi bil bisharat wa kadhalika ahlul bihar wa yubashshiruna ba'dhum ba'dan wa lahu fi kulli shahrin min shuhuri hamlihi nida'un fil ardi wa nida'un fis sama. Lokacin da aka ɗauki cikinsa, dukkan dabbobin Qurayshawa, tinkiya ce, rago ne, akuya ne, balami ce, raƙumi ne, duk dabbobin sai da suka yi magana. Suna cewa an ɗau cikin Annabi Muhammad wanda zai zo raini ɗakin Ka'aba kuma shine fitilar duniya. Dabbobi suka kasance idan suna gudu a wannan daren, idan suka je yamma sai su haɗu da dabbobin yamma ‘yan uwansu, su kuma na yamma dabbobin da suke raye a yamma sai su gudo zuwa gabas, suna sakwa, suna murnan zuwan Annabi Muhammad. Yau an samu tantiran mutane marasa imani, marasa kunya, suka ce ba za a yi murna ba. Dabba ya yi murna da an ɗau cikin Annabi. Yau kai ka samu annabin ya zo ma da Kur'ani, ya zo maka da sallah, ya zo maka da biyayya ga iyaye, ya zo maka da zamantakewan komai. Yau kai ne wai kake cewa ba za a yi murnan zuwansa ba, haramun ne. Dabba ya fi mutum hankali. Dabba. Anna kulla dabatin nataqat tilka al-laila wa qalat humila bi rasulillah. Suna cewa an ɗauki cikin Annabi wa rabbul ka'aba, wanda zai reni ɗakin Ka'aba, wa huwa imamu duniya, shine jagora a nan duniya, wa siraju ahliha, kuma shine fitilar duniya. Wa lam yabka sarirun limalakin min muluki duniya illa asba mankusan. Babu wani gadon mulkin da ya saura a duniya daga cikin gadajen masu mulki. Mai mulki idan yana gidansa, in ya shigo fada sai ya ga gadansa na mulki ya faɗi, ya yi wa Allah sujada. Duk gadajen duniya, duk gunki sai da ya faɗi ya yi wa Allah sujada. Dukkan matan duniya sai da suka ɗauki cikin ɗa namiji ba ya mace ‘yar uwarsu ba. To waɗannan abubuwan da ya faru duka zai zama a banza kenan, ba dan murna Allah Yesu ba, dan bakin ciki Allah Yesu. Shi yasa malamai arifai muhakkikai suke cewa wanda ya fara murna da Annabi shine Allah, zuwan Annabi shine Allah. Allah ne fara maulidi. Idan aka faɗi haka wani abin zai masa girma. To waɗannan abubuwan da ya faru, koguna, kogi, idan aka ce bihar jam'u ne na ya'ani bahar. Idan aka ce bihar jam'u ne na bahar. Kamar Borno nan ba ana kiransa Borno ba, ai asalin sunan garin Bahar Nur ne, Bahar Nur, kogi mai haske. To idan aka ce bahar kogi ake nufi, to bihar ɗin jami'insa ne. To aka ce wa kazalika ahlul bihar, dukkan waɗanda suke raye a cikin koguna irin su kifaye, dorunan ruwa, kada da sauransu, su kwaɗi, suna yi wa junansu bisharan zuwan Annabi Muhammad. Yau ɗan taliki a duniya, dan ya rayu ya ɗan samu wani ilimin sa, wai shine ya gano abin da wai kowa bai gane ba, wai ba kyau. To don haka ‘yan uwa, murna da haifuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama an fare ta ne tun farkon kafin ya zo duniya. Sannan kuma da aka haife shi, an ɗauki cikin manzon Allah a wani wata, an ɗauki cikinsa ne a watan Rajab, kuma a daren Juma'a aka ɗauki cikinsa. An zo an haife shi a Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin ana faɗa ne, amma 10 ga watan Rabiul Awwal shine alal ittifaq aka haifi manzon Allah. To ittifaki na musulman duniya daga baya sai suka bar shi a 12 ɗin ba dan komai ba. To don haka alayhi salatu wassalamu an haife shi a watan Rabiul Awwal. Ranan da aka haife shi ɗin kuma irin abubuwa na ta'ajib da ya faru, abubuwan al'ajabi. Ita mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, ita take cewa da na ɗauki cikinsa ban taɓa samun wani matsala ko rauni ko kuma wahala kamar yadda wasu mata suke sha ba. Da na ɗauki cikinsa, da zan haife shi, lokacin da nakuda zai zo min, dukkan annabawa da aka sani sai da suka zo suka yi mata albishir. Duk annabawa sai da suka zo suka yi mata albishir. Da ta zo ta haife shi, ta ce lamma wada'atuhu sallallahu alaihi wa sallama ra'aituhu sajidan lillahi tabaraka wa ta'ala wa huwa mislu kabirin arifin bi rabbih wa basata yadahu biddu'a'i ila rabbih faqala la ilaha illallah wa inni rasulullah. Da ta haife shi ta ce ina haifansa sai na ga yayi wa Allah sujjada, irin sujjadan kuma masanan Allah ba irin na yaranta ba. Kuma bayan ya ɗago kansa daga sujjadan sai ya ɗaga hannayensa, wa fi riwayatil ukhra rafa'a usbuhaihi, wa fi riwayatil ukhra hannayensa, wani wata riwayan yana nuna yatsansa, amma hannayensa shine mafi inganci. Ya ɗaga hannayensa ya ce babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni ne Annabi Muhammad manzon Allah. To da ya faɗi haka, Aminatu take cewa sai na ga an ɗauke shi an kai a take, an ɗauke shi an lulluɓe shi da wani tufafin da ban taba ganin irinsa ba. Sai ta ce wasamitu munadiyan yunadi, sai na ji wani mai kira yana cewa tufu bihi masharikal ardi wa magharibaha li ya'rifuhu min na'tihi wa suratihi wa sifatihi. Sai na ji wani mala'ika yana cewa a ɗauke shi a kewaya da shi duniya ya ga mafaɗar rana, a nuna wa halittun da suke wajen lalle gatan duniya ya zo, shine Annabi Muhammad. A nuna masa mafitar rana da mafaɗar rana. Shi yasa a wani hadisi Annabi yake cewa inna Allaha zawali al-arda fara'aitu masharikaha wa magharibaha wa inna ummati sayablugu mulkaha ma zawali minha wa utitul kanzaini ahmar wa abyad. To Annabi sai da aka nuna masa mafitar rana da mafaɗar rana, sai ta ji kuma ana cewa wa adkhiluhul bihara, a sanya shi cikin koguna, liya'rifuhu, domin 'yan koguna waɗanda suke cikin kogi irin dabbobin da ɗazu muka lissafa suna bishara da zuwansa, su kifaye, su dorinar ruwa, su kaɗa da sauransu, su gane cewa Annabi ya zo. Hatta su waɗannan dabbobin a cikin ruwa suna kiran Annabi da Almahi, sunan Annabi Almahi a cikin ruwa. Aminatu radiyallahu anha ta ce sai aka zo min da shi a lokaci guda kuma. Sai na ji kuma wasamitu ya'ani sautar rijal, sai na ji kuma au kalamar rijal, sai na ji kuma zantuttukan waɗansu mazaje. Mazajen nan kuma dukkaninsu siffarsu ɗaya ne, kuma na ji ana ta dukan ya'ani kasa da fuka-fukai. Sai ta ce ina tsammanin waɗannan mala'iku ne. Abin da suke faɗa suke cewa a ba wa Annabi Muhammad duk abin da aka ba wa annabawa na mu'jiza. Annabi Musa in an ba shi ƙarfi to a ba manzon Allah irinsa. Annabi Yakub in an ba shi haƙuri a ba manzon Allah irinsa. Annabi Ibrahim duk abin da aka ba shi, Annabi Isa duk annabawa mu'ujizansu. Shi yasa Shehu Ibrahim a cikin diwani yake cewa fa'ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin faminhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammama. A wani baitinsa yake cewa ai fa Musa wa Ibrahimu ma najini Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi walakinnama al muqtaru arfa'u mansiban faminhu manalul aqdamin al ghatarifi wa minhu ulumul alamina fa'adamun bihi ulima al asma'a qabla at ta'arufi fasada bidha auladuhu wa huwa sayyidun لسر وجود الكون جنب المعارف فأوصفه قدسية وهو قد سما جيوشا بفيض من بنان اللطائف وصبحت الأحجار في وسط كفه وهاي الذي قد مات رأس توائف. Da sauran baituttukansa. To shi yasa Annabi yana da komai. Yau in an taru ana murnan haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutumin da zai fito ya ce wa mutane hakan bai inganta ba, a gaskiya mu a wajen mu shi maƙiyin manzon Allah ne.
Ba shi da alaka da son annabi ko ta nesa ko ta kusa. Maƙiyi ne mutlak. Wannan humul aduwu, waɗannan su ne maƙiya na gaskiya. Mal'unin aina ma sukifu ukhizu wa kutilu taktilan. Mutane ne maƙiya, waɗannan siffar su ne. Wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayyi'atin alaihim humul aduwu fahzarhum qatalahum Allahu anna yufakun. To munasabar maulidi yau yawa an waye gari, ko da ba komai, annabi ya gaya mana a cikin hadisi cewa addibu auladakum, ku ladabtar da 'ya'yanku, ku koyar da su a bisa abubuwa guda uku. Abubuwa uku nan, na farko ya ce soyayya ta ni annabi Muhammad, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul Qur'an. Ku koyar da 'ya'yanku abu uku: son annabi Muhammad da son iyalan gidansa da son karatun Alkur'ani. To alhamdulillah, mu 'ya'yanmu ba abin da suke irin karatun Kur'ani, kuma mun koya. Idan ka dubi gidajenmu, musamman mutanen Borno, yadda muke son Ahlul Baiti na manzon Allah, sai kaga a gidajenmu akwai Abubakar, Umar, Usman, Ali. In ka zo kuma kan matan manzon Allah, Hafsat, Maryam, Hafsat, ya'ani Maryam din har ya ɗauke min kai, Hafsat, ya'ani su Zainab, da sauransu, su Aisha da sauransu, duka matan annabi zaka ga a gidajenmu akwai su, ko ba haka ba? In an zo kan 'ya'yansa, Ruqayya, Ummu Kulsum, su Fatima da sauransu, duka akwai su a gidajen musulmai, musamman mutanen Borno. Mun yi koyi da wannan. To kaga muna son ahlul baitinsa. Sonsa kuma ya ce mu koyar, addibu auladakum, ku ladabtar da 'ya'yanku a bisa ga abubuwa guda uku. Na farko ya ce son annabinku. To ya za mu yi mu koyar da su? Shi yasa larabawan da suka ci gaba, irin su larabawan Murtaniya, irin su na Laban da wani ɓangare na Misra, da irin su larabawan Turkiya, duk da dai su ba sa su a cikin jam'i na larabawa cikakku ba, amma akwai mutanen Yaman sun fi su larabawa ne cikakku. To abin da suke, idan watan maulidi ya zo, sai mutum ya je ya siyo abu mai kyau wanda a gidansa an fi son wannan abin, ko ma 'ya'yansa in ya kawo, 'ya'yan in suna salle, baba wa ya kawo mana wannan? Sai ya ce annabi Muhammad ne ya kawo muku. Ko kuma ya ce musu na ba ku wannan abin ne kyauta dan annabi Muhammad. Za su yi wa matansu, za su yi wa 'ya'yansu. Sai ka ga yara ba sa manta da wannan abin, ai an ba su dan annabi, sai ga suna tashi da soyayyar annabi. Yau amma yaro bai san waye annabi ba, bai san mu'ujizar annabi ba. Kawai shi an koya masa annabi Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf, shikenan shikenan. Wannan shine nasabar da ya samu kenan. Sannan na biyu kuma ya samu wani abu wanda ya kasance bayan wannan nasabar shi ana koyar da shi ne. Me ake koyar da shi? Ana koyar da shi annabi ya rayu a Makka, ya zo ya rasu a Madina, shikenan ba shi da wani abu bayan wannan. To yaranmu idan muka bar su ba su da wani abin da suka sani na annabi in ba wannan ba, to ba zai yi ba. Annabi ya kamata mu san mu'ujizozinsa. Mu'ujizozinsa yana da yawa. Shi kaɗai ne wanda wata rana yana tsaye, wani mutum ya zo ya ce masa ina son in musulunta, amma za ka yi min abu ɗaya, in abin nan ya yiwu zan musulunta. Sai ya ce masa me kake so in maka? Ya ce masa to abin da nake son kai min, ka kira bushiya, idan bushiya ta amsa maka kira, ni ma zan amsa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba ni zan kira bishiyar ba, ka je ka kira ta. Shi da kansa mutumin nan ya tashi ya je ya ce wa bishiyar Rasulullahi ya da'oki, annabi yana kiranki, annabi yana kiranki. Da ya ce annabi yana kiranki, wannan mainar famalat an yaminiha wa an shimaliha, ta ringa karkata tsayoyinta ta hannunta ta dama, ta hannunta ta hagu, hatta qamat baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ta zo ta tsaya a gaban annabi. A lokacin da take tafiya tana rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a kasa. Kafirin nan zai gudu, annabi ya ce tsaya ka cika alkawarinka, tsaya ka cika alkawarinka. Sai ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Annabi ya ce ka umarce ta ta koma inda take. Ya umarci wannan bishiyar da kansa, hatta dakhalat fi manbitiha, Har ta je ta shiga cikin raminta. Kafirin ya zo wajen Annabi ya ce, murni an asjida laka ya Rasulallah, ba ni umarni kawai in maka sujada, lamarinka ya girmama. Annabi ya ce a'a, da zan ba wani umarni yayi wani sujada, la'amartul mar'a an tasjuda li zawjiha, da zan cewa mata su ke yi wa mazajen su sujada saboda tsananin hakkin bayan da yake kansu. Ashe Annabi yana iya jin muryar waɗansu itatuwa. Shi yasa Imam Busiri a cikin Alburda yake cewa ja'at li da'awatihil ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami ka'annama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'il khatti bil laqami. To haka idan muka ɗauko hannayensa alayhi salatu wassalam, ba taɓa yin hannu mai albarka irinsa ba. In roƙa Allah yana amsawa. Hannun ma Allah ya misalta shi da irin ya'ani hannunsa ranar gazuwa, kafirai zuha'u alfin sun kusan 1000 suka tunkari musulmai. Manzan Allah ya ibi kasa a hannunsa mai albarka ya wasa musu, mutum kusan 1000, amma sai da sakuwa ta shiga idan kowa. Allah ya ce ai lokacin da kai jifa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da aka zo aka yi masa bai'atul Ridwan, Allah ya saukar da aya ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya yarda da mu'minan da suka yi maka mubaya a ƙarƙashin itaciya. A lokacin da kuma suka yi masa mubaya'an, Allah ya tabbatar da cewa hannun da suka yi mubaya hannunsa ne. Ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Haka Allah ya tsarkake komai nasa, ya tsarkake bakinsa. Allah ya ce bakin da bai taba yin ƙarya ba shine bakin Annabi, bakin da bai taba yin gulma da ƙazafi da ƙyashi ba. Allah ya ce wa ma yantiku anil hawa. Allah ya tsarkake kwakwalwansa, ƙwaƙwalwa cikakken da babu matsala a ciki sai na Annabi Muhammad. Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da ana zarginsa, kafirai suna zaginsa, Allah ya ce a'a, kwakwalwansa cikakke ne, shi ba mahaukaci ba ne. Nun wal kalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. A wata aya, wa in yakadu allazina kafaru la yazlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. A wata aya Allah ta'ala ya ce muta'in samma amin wa ma sahibukum bi majnun. Duk Allah yana tsarkake shi ne. Shehu Ibrahim a cikin diwani yake cewa wa aqlun wa zuhdun summa hazmun wa hiffatun wa hilmun wa judun. To duka waɗannan ana yabon Annabi ne saboda ya kai. Haka in ka zo kan idansa, ido ne da yake ganin komai, komai yana gani, yana jin komai, yana ganin komai. Hatta shi yake cewa a idansa yake cewa sahabbai suna sallah, wasu ba su jera sahu daidai ba. Annabi ya ce ku jera sahunku fa, ku daidaita sahunku, fa inni kada arakum min wara'i, ni ina ganin ku ta bayana ba tare da na wai gaba, kamar yadda nake ganin gabana. Shi yasa ake cewa wa yara man khalfahu, yana ganin wanda yake bayansa, kama yara man amamahu, kamar yadda yake ganin na gabansa. Idansa ba a kayyade masa gani ba, yana ganin ko ina Annabi Muhammad. Haka a kafansa in yana tafiya, duk inda ya taka ba a ganin shatin takalminsa ko kafansa, amma in ya je kan dutse yana tafiya, duk inda ya taka dutsen lotsewa yake yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma ranar da aka haife shi, Abu Lahab kafiri ne, da aka zo aka ce masa an haifi ɗa namiji a gidanku, domin Laraba suna son ɗa namiji. Kana al-arabu qabla al-islam ya'buduna al-asnama wa yuqaddisunaha wa kanu yaqtuluna banatahum wa hunna hayat khashiyat al-aibi aw khashiyat al-ari wal aib. Suna jin tsoron talauci da aibu. Idan suka haifi ɗaya mace, Larabawa da binnewa suke da rai, binne 'ya'ya mata suke. Amma da aka zo ana samun 'ya'ya maza, suna son 'ya'ya maza. Da aka haifi Annabi a wannan lokacin, sai aka ga ɗa namiji ne. Abu Lahab da aka gaya masa, saboda jin daɗin an samu ɗa namiji a gidansu, ya ringa sadaka da gol da abinci da dukiya. Bai musulunta ba har ya mutu. Amma me zai faru? Sai aka yi mafarkinsa. Abbas bin Abdulmutallib yake cewa na gan shi ana shayar da shi da ruwan Alkausara kowane ranar Litinin. Saboda me? Allah ya saka masa da abin da ya yi. Ranar Litinin aka haifi Annabi, to duk Litinin ɗin duniya shi ɗan wuta ne Abu Lahab, amma ana sassauta masa, yukhaffif anhu lissururi li Ahmada ata annahu fi kulli yawma ithnaini da'iman yukhaffif anhu lissururi li Ahmada.
Duk ranar Litinin za a fito da shi a sassauta masa azaba saboda ya yi murnan haihuwan Annabi. Yau in kana maganan a yi murnan haihuwan Annabi, wani zai ce bai tabbata a sunna ba. To ga Abu Lahab, lokacin da ba farillan, babu sunnar, kuma ya aikata abin da ake nema din, kuma ana saka masa a matsayin kuma shi ba ma musulmi ba ne. To don haka waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna, mu muna ganin su ma kamar 'yan ƙauye ne, ba su ma fahimci me sunnar annabin ba, kawai suna shiriritan su ne. Fatan mu Allah ya ƙara mana son Annabi, ya bar mu da Annabi. Wanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Fa jazakumullahu khaira jaza wa aqulu fi qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma muna godiya ga musamman Alfaida TV, wannan channel din, Allah ya albarkace su, kuma musamman ma masu ƙoƙari a cikin irin su Muhammad Nasir da sauransu duka, Allah subhanahu wataala ya biya bukatu na alkhairi. Fa jazakumullahu khaira jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Lamarin ka ba wasa ne ba. Komai kankantar bawa za ka gaba ma raina shi, duka halittun Allahu kowa yana da mukamin shi. In ka ga mai laifi da yawa, to ka zamo mai saita shi. Shi ne halin Shehu Barhama, amma bayin zagi ba. Lamarin ka ba wasa ne ba. A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama, lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarin ka ba wasa